Assalamu alaikum wa rahmatullah. Awaki sai sun cika shekara 1 sun shiga ta biyu suke isa layya. Tumaki sai sun cika wata 6 sun shiga wata na 7 suke isa layya. Raƙuma sai sun cika shekara 5 cif sun shiga na shida suke isa layya. Shanu sai sun cika shekara 2 cif sun shiga na uku suke isa layya. Amma dukkansu al'aura mai ido ɗaya ko makahuwa, allati bayyinu awaruha, wanda makantan ko ido ɗayan ya bayyana, ba za ta layya ba. Gurguwa wacce gurguntaka ta bayyana, ba za ta layya ba. Mara lafiya allati bayyinu maraduha, wanda jinyar ta bayyana ana ganinta an ga mara lafiya, ba za ta layya ba. Al'ajifa, ƙeƙashashiya wacce ba ta da mai, allati la mukha fi izamiha, wacce ba ta da ɓargo, ba ta da mai, ƙemashashiya, abbata ta huta, ba za ta layya ba. Ana so ka ba wa Allah lafiyayyar dabba mai kyau mai lafiya, tare da cewa Allah baya buƙatar naman ko kuma jina. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ana so abin layyarka ka ci daga cikinsa, sannan ka ciyar da wanda bai yi ba, ka ciyar da miskini da faƙiri. Fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Idan baka samu yin layya ba, kada ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka layya. Lokacin da zai layya, raguna biyu ake kawo masa, ya ce, ya Allah, wannan nawa ne, wannan kuma na al'ummata ne ga wanda ba su layya ba. Allahumma hadha anni wa amman lam yudhi min ummati. Idan zaka yanka abin yankarka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka hutar da ita, sannan ka wasa wuƙarka ta yanda zaka yanka ta cikin sauƙi. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.